Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Masauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Har yanzu muna cikin littafin An Yi Walƙiya, yanzu ko za mu ci gaba. Shiru Ahmad ya haɗe da zura hannunsa cikin aljihun wandonsa ba tare da ya ce komai ba. Hajiya Zainab ce ta fito daga hall ɗin, kunnenta manne da wayarta, da alama waya take yi, tana faɗin: "Idan kun shigo ku yo hannun daman ku, za ku ga hall ɗin akwai motoci wajen sosai, ina ƙofar gate ɗin." Kamar a mafarki take ganin Fatima tsaye da wani mutum daga ɗan nesa da su da gate ɗin. Itan ce har ta ƙaraso wajen tana taku ɗaiɗai, takalminta yana ba da ƙarar ƙwas ƙwas ƙwas, wanda shi ne ya ɗauki hankalin Fatima. Ta juya da sauri don ganin waye yake tunkaro ta. Aiko idanunta ya haɗu da na Ummu, a guje ta faɗa jikin Ummu ta fashe da kuka tana faɗa: "Ummu, mu je gida, wallahi ba na son zaman wajen nan. Don Allah Ummu, mu tafi gida." Cikin kuka take yin maganar har da shishiga. Ba ƙaramin tashi hankalin Ummu ya yi ba, ta shiga rarrashinta. Saboda ganin yadda Fatima take rusa kuka, ta ƙara rungume ta tana faɗi: "Me aka yi miki ne? Wane ne ya taɓa ki? Faɗa mun kowaye shi, na tabbatar da tun da ya saka ki zubar da hawaye sai na sanya shi ya zubar da hawaye kamar yadda kika zubar. Ki gaya mun Fatima, wa ya sa ki kuka?" Kuka kawai Fatima take yi tana ƙara shigewa jikin Hajiya Zainab. Juya Ummu ta yi tana kallon Ahmad cikin sigar tambaya. Da ƙyar ya sauke numfashi ya ce: "Ummu, wallahi ban san me ya faru ba. Kawai dai na ga Fatima ta fito hall yanayinta duk wani iri, hakan yasa na biyo bayanta don ban san me zai faru da ita ba." A jiya zuciya Ummu ta sauke, daidai nan babbar ƙawarta ta shigo da motar ta wajen. Da sauri Ummu ta ja Fatima a hankali har sun fara tafiya, ta juyo ta kalli Ahmad ta ce: "Je ka kawai, bari mu je gida." Wajen motar ƙawarta suka ƙarasa, daidai nan ta sauke glass ɗin motar, ta sha kwalliya ita da yaranta 'yan mata guda biyu. Cikin fara'a ta ce: "Ranki ya daɗe, mu je ciki ko?" "A'a, mu je gida kawai, ku sauke ni, 'yata babu lafiya." Lallai da kanta ta yi tana kallon Fatima wadda ke famar rizgar kuka, kafin daga bisani ta buɗe wa Ummu ƙofar motar ta ciki suka shiga, ta ja motar zuwa gida. Akan idon Yarima Ahmad ya shigo cikin hall ɗin shi kaɗai ba tare da Fatima ba. Wani irin bugu zuciyarsa ta yi, ya shiga fargaba mai tsanani. Wasu irin zufa ne suka shiga karyo masa ta ko'ina, inda duk sanyin esin ya hana zufar dakatawa, sai ƙara tsananta take yi. Ta cikin dim light ɗin inda suke zaune, kallo ɗaya za ka yi wa Yarima ka san yana cikin ruɗani marar misali. Minti-minti yake share zubar da ke tsatsafowa a fuskarsa. Dan kallon Sadija ma ta yi haɗe da ɗan narkewa a jikinsa, tana kallonsa cikin siga ta kissa ta ce: "Lafiya dai ranka ya daɗe? Wai me ke faruwa ne? Na ga yanayinka tamkar kana cikin damuwa. Menene? Faɗa min kaji?" Yadda ta yi maganar kaɗai ya sa jikinsa mutuwa. Take ya ƙara nutsa cikin tsananin sha'awarta, har bai san lokacin da ya sa hannu ya ɗan shafi gefen fuskarta ba. Take wajen ya ɗauki sowa, hasken kyamara kake gani ta ko'ina. Bakin Hajiya Rahina ya ƙirguwa saboda daɗi, don waigawa ta yi gefenta ta kalli Hajiya Babba ta raɗa mata a kunne: "Gaskiya turaren Baba Sudan yana aiki. Ɗan banza, kin ga yadda yake wani lullumshe ido, munafiki." Girgiza kai kawai Hajiya Babba ta yi, ta sauke murmushi cike da ƙasaita ta ce: "Faɗa da aljani babu daɗi Rahina. Mun yi da manyansa mun kai su ƙasa, ballantana shi ƙaramin alhaki. Kaɗan kenan sai ma ya kusance ta ya ji yadda take, sannan idan har ta sha ruwan daɗin nan da Baba Sudan ya bayar, an gama. Sannan sauran ba zan ce miki komai ba har sai kin ga yadda Dija za ta dinga juya shi." Wani irin dariya Hajiya Rahina take yi tana jinjina kai cike da nishaɗin samun nasara. "Kin ga idan ta mallake shi kenan sai mu ga ta tsiya, sannan buri na bai wuce ta haifa wa sarki magaji ba kafin ta sheƙa ɗan banza zuwa lahira." Jinjina kai Hajiya Babba ta yi, ta ƙara ƙasa da kanta kaɗan, sannan ta ce: "Yadda ɗana ya baƙunci lahira, wallahi sai Kabiru shi ma ya baƙunci lahira. Kisa mai sauƙi nake son Dija ma ta yi masa, wanda har abada babu wanda zai san cewa ita ce ta kashe shi." Dan murmushi kawai Hajiya Rahina ta yi tana jinjina kai tana ayyana abubuwa da dama a ƙasar ranta. Duk wata nutsuwa Yarima baya cikinta. Ya rasa abin da ke yi masa daɗi a duniya. Allah Allah kawai yake a tashi daga wajen wannan ƙaddararren fata ya je ya sama wa kansa ruwa. Kuka sosai Fatima ke yi tana mayarwa Hajiya Zainab abin da ke faruwa, ta ƙara shi maganar tana faɗin: Na haƙura da aurensa in har hakan shi zai sama min farin ciki. Domin a bisa alamu sun nuna yana aurenta zai manta da alkawarin da ya mini. Zai manta da wata Fatima marainiya wadda ya yi wa alkawarin kasancewa da ita har ƙarshen rayuwarsa. Gara in haƙura kawai Ummu, tunda ni bani da sauran gata a cikin wannan duniyar. Ta ƙara shi maganar, hawaye na gudu a saman fuskarta. Babu ranan da zan huta kenan. Tunda na taso nake cikin wahala, har yanzu ina cikin azaba, daga wannan sai waccan. Shi kuma wanda nake so ya fara canza min. Ta ya zuciyata za ta ɗauki hakan Ummu? Ummu, na shiga uku. Ta rushe da kuka mai tsananin ban tausayi. Ita kanta Hajiya Zainab zuwa wannan lokacin sai da ƙwalla ta taru mata idanuwanta. Fatima na tsananin bata tausayi, kalamanta sun caza mata ƙwaƙwalwa, sai dai duk da ba wani abu ya kawo hakan ba, har da kishin da ta fahimci ‘yarta ta tana da shi sosai. Janyo Fatima ta jikinta ta rungume ta, ta shiga share mata hawaye ta ce, "Ki yi haƙuri, ki kwantar da hankalinki, kin ji ko? Allah gatanki, ni ce gatanki. Ko Kabiru zai juya miki baya, ni ba zan taɓa juya miki baya ba, kin ji yarinya na?" Daga kai ta yi, idanuwanta na zubar da hawaye. Hajiya Zainab ta sa hannu ta share mata hawaye, zuciyarta ta yi rauni ga baki ɗaya, da ƙyar ta buɗe baki ta ce, "Ki yi shiru, ki daina kuka. Babu wanda ya isa ya raba ki da Kabir yadda Allah ya haɗa ku. Idan sun san wata ba su san wata ba, kin ji? Ni zan musu abin da zan shayar da su mamaki, zan tabbatar musu da ni ɗin na riga su kwanciya kuma dole in riga su tashi. Kuma in junan ka sammako wani a hanya ya kwana, ki kwantar da hankalinki, zan kwatar miki yancinki, sannan ke ma zan baki damar da zaki kwaci yancinki da hannunki. Duk abin da suka yi miki zan wargaza shirinsa a daren yau. Kin ji ko? Kafin zuwa gobe komai zai rushe." Kallon mamaki kawai Fatima take bin Ummu da shi, tana tunanin yadda za a yi ta wargaza musu shiri bayan alamu sun nuna wasu abubuwan da Yarima yake yi yau kaɗai tamkar mara hankali wanda ya sha wani abu ya nuna an riga da an asirce shi. Ta yaya Ummu za ta warware tasirin asiri cikin awanni bayan washe gari da safe ƙarfe 9 na safe sunan Yarima zai koma hagu? Wasu zafafan hawaye ne suka shiga gudu a idanuwanta na tausayin kanta da kanta ya lulluɓe ta lokaci guda. Ga wani irin soyayyarsa da ke ɗawainiya da ita, duk bugun da zuciyarta za ta yi haɗe da numfashinta da sunansa take bugawa. Ajiyar zuciya ta sauke yayin da Hajiya Zainab ta kafe ta da idanuwa, tausayin yarinyar na ƙara ratsa sassan jikinta. Dafa ta ta yi, ta yi raurau da idanu alamar zazzaɓi na son kama ta. "Fatima, tashi ki cire kayan jikinki, ki wanke fuskarki, ki zo ki yi sallah kin ji, tunda ba a yi sallar isha ba. Muka tafi na san baki yi ba ko?" Jinjina mata kai Fatima ta yi, sannan ta ƙara jan jikinta daga rukon da Hajiya Zainab ta yi mata. Ta miƙe jiki babu ƙwari ta nufi toilet. Ummu na girgiza kai kawai haɗe da tausayin Fatima. Yarinya kamar Fatima wadda take fuskantar ƙaddarori kala-kala dole ne a tausaya mata. Miƙewa Hajiya Zainab ta yi ganin Fatima ta shiga bayi ya sa ta tuna da bakinta da ke falo, da sauri ta miƙe tana faɗin, "Asha, asha Hajiya, na bar ku a falo ku kaɗai, don Allah ku yi haƙuri, ɗiyar ta wace ga baki ɗaya ta burkice, shi yasa ni ma na rikice." Dariya ƙawar Ummu kawai take yi ta ce, "Babu damuwa Hajiya, ai ni ba baƙuwa bace ba." Kallon abincin da aka ajiye musu Hajiya Zainab ta yi ta ce, "La, ba ku taɓa komai ba fa Hajiya. Wallahi mun ƙoshi, sallah za mu yi kawai mu wuce gida." "To ku shiga wancan ɗakin akwai toilet sai ku yi alwalar. Wallahi hankali na duk ba a kwance yake ba, an kunno wa 'yar autata wuta, ga autattawa da shegiyar rigimar tsiya." Wajen ƙarfe 9 su Hajiya Babba suka shigo gidan, hayaniya ta kace mai cikin harabar gidan, inda 'yan matan amarya ke ta fitowa daga cikin mota suna yiwo hanyar gidan Hajiya Zainab inda suka ajiye kayayyakinsu. Gana aka yi sa Fatima saurin gyara fuskarta duk da kumburin da idanuwanta suka yi alamu sun nuna ta sha kuka. Bubbuga ƙofar suka shiga yi, da sauri ta sauko daga kan gadon da take lokacin Ummu ta bi ƙawarta za ta raka ta. Buɗe musu ta yi suka shiga shishigowa ciki. Faiza ta dubi Fatima ta ce, "Malama, shikenan sai ki tafi ko sallama babu? Ganin fitar ki fa kawai ne." Karbe zancen Tima Dola ta tana faɗin, "Ai maki gani ya kau da idanuwansa, domin irin soyayya da Dija suke nuna wa duniya yau dole duk wani makiyinsu ya bar wajen dan tunaninsa ba zai iya ɗauka ba. A haye yau mun ga ruwan soyayya har wani narkewa Dija take yi a jikin Yarima, gaskiya sun dace da juna," cewar Sunita ta wurga wa Fatima rarar tsana. Sororo Fatima ta yi tsaye tana kallo da sauraron ikon Allah yadda suke zubo zance sai ka ce an tambaye su. Zuciyarta babu daɗi, amma haka da daure ta cije ta ce, "Ai soyayya gaskiya ita ce soyayya da ake keɓewa ana yin ta ba don ganin idon mutane ba, don su tafi da abin a baki ba suna faɗi. Ya zama son a sani kenan.
Domin ko ibadar Allah ce ka yi ta don ganin idon mutane, idan ka yi ta a nan za ka batta. Saboda haka tafiyata tana da nasaba da kishina da mijina yake yi, gudun kada wani ya kula ni kafin ya mallake ni. Wannan abin zai iya zama damuwa a gare shi, ni kuma ba zan iya jure damuwarsa ba, shi yasa na yi tafiyata. A mafarki zaki mallake shi Fatima, domin ɗan asali sai 'yar asali, ba tsintacciya 'yar kwararo ba. 'Yar riƙon gwamnati ba, tsohuwar 'yar ta'adda wacce ta yi kwana da kwanaki a gidan kurkuku, cewar Dijama tana murmushi. Takaici ne ya rufe Fatima wanda ta ji jiri na shirin ɗibarta saboda cin mutuncin da Dijama take ƙoƙarin yi mata cikin mutane. Ko da yake ba laifinta ba ne, dama Yarima munafuntar ta yake yi. Yana zagayawa suna shan soyayyarsu shi da ita. Ya kasa controlling kansa cikin mutane, gashi nan ya ja mata zagi. Hawaye ne ya taru a ramin idanuwanta, amma sai ta daure ta juya ba tare da ta ce komai ba. Har ta shiga ɗaki abin ya ciyo ta, ta fito fuskar ta babu walwala. Lokacin suna zazzauna a tsakiyar falo suna kallo. Har gefen Dija ma Fatima ta ƙarasa ta zauna gefen kujera tana watsa mata manyan jajayen idanuwanta waɗanda sai da gaban Dija ma ya faɗi. Ta ɗago kai tana binta da kallo dab da fuskarta. Fatima ta sa fuskarta ta soma magana. Ki tabbatar da duk ranar da aka ɗaura min aure da Kabir kashinki ya gama bushewa. Da duk wani wanda yake goya miki baya kike yin duk iskancin da kika ga dama. Ku ɗaura ɗamarar faɗa da ni domin ku bar gani na haka, abin da na ƙudura a raina sai ya daɗe yana ba ku mamaki. Ni da ke sai mun zama tamkar damisa da 'ya'yan kura. Ki kiyayi gamona da ke domin 'yar karuwa sai ta yi miki abin da baki taɓa tunani ba. Sai na tabbatar miki da tabbas ni 'yar kwararo ce, a nan ne za a bambance mowa da bora a gidan miji. Ki sa hakan a ranki, in dai suna na Fatima sai na shayar da ke ruwan mamaki muddin na shigo gidan Kabir, ki sa ido ki kallo. Kallo kawai suke bin Fatima da shi, kowa fuskarsa shaye da ɗimbin mamaki. Ɗagowa Dija ma ta yi tana ɗan murmushin ƙarfin hali. Ta ce, idan na baki dama kenan kika shiga gidan mijin nawa ko shine zaki tabbatar da wannan furucin da kike kirari. Miƙewa Fatima ta yi tana taku ɗaiɗai, duk suka bi ta da ido kamar wata TV, gashin kanta na lilo a bayanta yadda ta yi fakin ɗinsa da riban. Ta yi hanyar ɗakinta aka turo ƙofar. Bilkisu ce ta yi satar hanyar ganin su Dija ma ya sa ta yi zuciyarta ta shiga bugawa da sauri da sauri, ta zube a gaban Fatima tana faɗin, afuwa ranki ya daɗe, kiranki ya iso gare ni, ban samu damar zuwa ba ne sai da na ƙarasa aikin da nake yi wa Hajiya a cikin gida, shine na samu damar zuwa yanzu. Kau da kai Fatima ta yi tamkar ba za ta ce wani abu ba, da ƙyar ta buɗe baki ta ce, ke ta shafa, amma ki sani ba za ki bar gidan nan ba sai kin ƙara samun duk aikin da nake da shirin saka ki. Dan ban ga dalilin da zai sa na kira ki tun rana ki min aiki ba sai yanzu ki ga damar zuwa. Ki shiga kicin, akwai wanke-wanken da aka ɓaɓɓata, ki fara wanke su kafin in zo. Da sauri Bilkisu ta ƙara risinawa ta ce, an gama ranki shi daɗe, tuba nake yi. Kallon takaici Kausar ke bin Bilkisu da shi, sannan ta taɓe baki ta ce, wai saboda tsabar raini irin na wannan shegiyar yarinya wai har baiwar hajiyarmu take kira ta sa ta aiki? Dole ne in sanar da Hajiya wannan. Yungurawa Dija ma ta yi, ta ce, ku tashi muje, ba zan iya ci gaba da ganin kayan takaici da bakin ciki ba. Dukansu suka miƙe suka shiga fita daga gidan. 10 saura tana jin sahun fitar su ta fito da sauri ta kalli ƙofar ɗakin da suka bari a buɗe ta rufe ta dawo cikin kicin ɗin. Zai ta samu Bilkisu kawai sai ta fashe da kuka ta rungume ta.
‘Yar uwata, ina cikin matsala domin Kabir ya juya min baya. Baki ga abubuwan da yake yi ba, jiya har ce min yake yi wai daɗin abin yana da wata a gefe, idan na ki bashi damar wani abin dole zai samu wata damar a kanta.
Kuka sosai Fatima ke yi a jikin Bilkisu, wadda ita ma hawaye ne ya wanke mata fuska, da ƙyar ta lallashi Fatima suka dawo falon, ƙasan kafet suka zube suna mai da zance. Riƙe da hannun juna suke, Bilkisu ta ƙara matse hannun Fatima cikin nata ta ce, ki kwantar da hankalinki, na ɗan lokaci ne, amma maganar gaskiya ke ce a zuciyar shi. Kawai sun yi hatsabibancinsu ne don su janyo ra'ayinsa. Ke dai kawai ki miƙe da addu'a, kar ki gaza, kin ji ko? Share hawaye Fatima ta yi ta ƙara duban Bilkisu da kyau.
Ƙarya ne wallahi, dama can yana son ta, munafunci ne kawai irin na ɗa namiji. Kuma zan ba shi mamaki domin zan samu wani mijin kawai in aure shi in huta, don ba zan yadda a nakasa ni da sauran jina da ganina ba. Wallahi na gaji da ɗaukar bakin cikinsa, ya kamata ke ma ki san wannan Bilkisu.
Idan ko kika ce haka, Kin yi wa Allah butulci kuma baki yi wa Yarima adalci ba, domin babu wanda zai yi jihadi irin yadda ya yi a kanki. Kar ki manta irin wahalar da ya yi a kanki, ya ƙi ci ya ƙi sha, ya rabu da kowa nasa, ciki kuwa har da iyayensa. Haba Fatima, ki yi masa uzuri, baya cikin hayyacinsa, ni na gaya miki wannan. Take jikin Fatima yi sanyi, amma can ƙasan zuciyarta tana jin haushinsa da takaicinsa, ga wutar sansa da take ƙara ruruwa a ƙasan zuciyarta.
Ni kawai bari Ummu ta dawo, in faɗa mata ta nema min makaranta ta sa ni kawai, kuma ni ba zan sake bi ta kansa ba. Dan na san kawai bakin ciki zan ta dasa ma kaina.
Murmushi kawai Bilkisu take yi tana kallon yadda Fatima ke jaraba saboda tsabar kishi. Da ƙyar Bilkisu ta lallashe ta da kalamai masu daɗi da taushi. A haka suka shiga hira can ta daban. Wai Hajiya, kin ga yadda yarinyar nan take zuba mulki kuwa? Daga samun ‘yancinta har ruwan iskanci take yi wa har da kiran Bilkisu baiwarki ta sata aiki. Baki ga yadda Bilki jikinta yake rawa ba saboda tsabar tsoronta da take ji ita ma. Duk wannan ƙafafar da take yi da jin kai da sabon iskancin da take yi ba su kamace ta ba, saboda a ransu ta yi rana tsaka. Uwarta ba 'yar sarauta ba ce, haka ubanta ma ba mai sarauta ba ne ba. Ƙarewarta ma ba a san danginta ko kiristoci ba ne ba ma, wa ya sani, shegiya 'yar iska. Duk take wa'annan iskancin. Ai wallahi kashinta ya bushe tun da Kabir ya fara shigowa hannunmu. Sannan tun da ta fara mu'amala da Bilkisu, to da ita zan yi amfani wajen haɗa mata tugu, don wata rana sai mun yi abin da mai martaba zai sa a rataye shegiya ba tare da ta ji ƙamshin auren Kabirin da take hari ba. Dukansu suka sa dariya ƙasa-ƙasa. Miƙewa Hajiya Babba ta yi da takunta na takama, ta buɗe da ruwa ta ciro goran ruwan da suka ajiye ta miƙa wa Dijama. Karɓi wannan ruwan Baba Sudan ne ki shanye tas, sannan ki shafe raguwar a fuskarki. Don gobe iwar haka kin zama sarauniyar barayin zaki. Hannunta har rawa yake yi wajen karɓar goran ruwan, ta buɗe zuciyarta fes ta kwankwaɗe shi. Sannan ta shafe raguwar a fuskarta. Ƙarfe 9 na safe za a ɗaura aurenki, wanda daga shi sai kuma auren Kausar da Afnan insha Allahu, ba dai na wata shegiya a cikin gidan nan ba. Daɗi ya ƙara kama Hajiya Rahina, wadda tun dawowarta wajen dina bakinta ya ƙirfuwa saboda farin ciki. Yarima yana ɓangarensa, minti 5 ya watsa ruwa a jikinsa saboda yanda yake ji. Take mararsa ta ɗaure, ko rufe ido ya yi Dijama kawai yake tunowa da ƙamshin daddaɗan turarenta. Yayin da wani ɓangare na zuciyarsa yake tuna masa da cewa bai ga Fatima ba. Idan ya tuna haka sai ya ji zuciyarsa ta yi masa nauyi. Tunanin yadda za a yi ya faɗa wa Ummu Fatima ta ɓace yake yi, don ya san akwai drama. Amma tunanin da yake yi ya gansu da Abla. To ko dai gidanta ta tafi. Yanzu ta ina zai fara kenan? Wa ya kamata ya fara tunkara da maganar ina Fatima ta tafi? Kadda ya fa zafin kishi ya sa Fatima fa ta shiga wani gurin a cikin daren nan. Ya zame masa wajibi ya shirya ya tafi sashen Ummu don ya sanar da ita tun kafin lokaci ya ƙure. Bilkisu, dare ya yi, kawai ki kwana a nan. Idan kika tafi, tsoro nake ji Ummu har yanzu bata dawo ba. Ba ki gudun Ummun ta san tsakaninmu ne? Zan sanar da ita idan lokaci ya yi, ki kwantar da hankalinki. Buga ƙofar ake yi, da sauri Fatima ta miƙe tana faɗin ga mata nan, da ya hanyar ƙofar ta buɗe. Da sauri ta ja da baya, ganin Yarima a hargitse ya sa ta mannewa da bango. Ta haɗe ranta tamkar bata taɓa dariya ba. Kallon mamaki yake yi mata, sannan ya ƙarasa shigowa cikin gidan yana binta da kallo. Da ƙyar ya buɗe muryarsa a dashe ce, shine kika tafi ko? Cike da tsiwa ta ce, me zan tsaya in yi kuna soyayyar ku kai da ita? Ai garan ba ku guri don ku samu damar bayyana wa duniya abin da kuke ciki. Ke, ni kike wa tsiwa da rashin kunya? Ina wasa da ke ne? Ya ɗaure fuska yana watsa mata mugun kallo. Juyawa ta yi wucewarta, don kin ga ina son ki, za ki nemi ki raina ni ko? Ya kamata ki san matsayinki a zuciyata, bai dace ki nemi raini ko ki wulaƙanta ni a gaban ƙawarki ba. Ya kamata ki san wannan. Takaici ne ya rufe ta, kawai sai ta fashe da kuka, wato ma ya yi mata laifi amma ya zo yana yi mata masifa. Lallai ya nuna mata tabbas shi ɗan halak ne. Shigowa Ummu ta yi ɗauke da Sadiq a kafaɗarta, da sauri Bilkisu ta je ta amse shi. Ta karɓi jakar hannun Ummu ta yi ɗaki da ita, yayin da Ummu ta bi Yarima da mugun kallo ta juya ga Fatima na shiga kuka. Hanyar fita ta nuna masa, zo ka fita min a gida. Tunda abin naka ya zama haka, abin da kai mata a baya bai ishe ka ba, shine ka biyo ta gida ka ƙara mata wani takaicin ko? To zo ka fita kafin in sassaɓa maka. Shiga yana mamakin Ummu yadda ta sauya lokaci ɗaya take ƙaunar Fatima fiye da kowa, takaici ne ya lulluɓe shi. Ta yi masa rashin kunya amma an ba ana korarsa madadin a ƙwatan masa yancinsa. Lallai zai ɗau mataki kwakwara akan Fatima.
Juyawa ya cikin takaici ya ce, "Sai da safe." Ya fita abinsa. Fatima ta bi shi da kallo tana hawaye. "Ki yi shiru, ki daina kuka. Duk sai na yi maganin kowanne ɗan iska a gidan nan. Da ni suke zancen, ki ƙyale shi, idan ya ga dama kar ya sake zuwa, sai an kai ki ɗakin shi, sai me idan aka kai ki ya koro min ki, sai in ga ta tsiya. Sauran 'yan iskan na gama da su, tunda na samu mai martaba mun yi magana da shi, za su ji result." Ta yi wuce wata ɗakin. Bilkisu na shirin fita, Ummu ta ce da ita su zauna su yi aiki zuwa da safe, in ya so sai ta tafi. Haka ta zauna a ɗakin Fatima har 2n dare. Fatima bata yi bacci ba, tana aikin kuka. Abu 10:20 kenan. Gobe Kabir zai angwance, gashi yanzu kuma baya santa, a nata tunanin kenan. Da sassafe aka shirya Dija ma aka sa mata alkyabba, ta yi kyau da ita. Wajen ƙarfe 8 gida ya ruɗe da busar algaita, ta ko'ina manyan mutane da sarakuna kawai ke shigowa, yayin da aka buɗe babban ƙofar fada inda a nan ne za a yi ɗaurin aure. Babbar riga da 'yar ciki Kabir ya sa, ya yi kyau kamar wani babban mutum. Maroƙa duk inda ya bi suna bin sa da kirari kala-kala. Kuncin da yake ciki ya sa shi kawai yake yaƙi. Haka ya shiga gaisawa da mutane, ya raɓa ya shiga fadar, ya kacibis da mahaifin Dija ma ya sha naɗi ya dawo daga Egypt. Har ƙasa ya tsugunna ya gaishe shi, ya amsa masa da fara'a. Jama'a ne cike da wajen. Aminin sarki wanda ya zo tun daga wani gari, sarki ya sa shi ya zauna a gefensa maimakon Galadima da ke shirin zama don ya miƙa auren 'yarsa ga mai martaba. Damin kuɗi sarki ya miƙa wa aminin nasa, yana murmushi yana faɗin, "Allah ya sa alheri." Nan aka fara gudanar da ɗaurin aure bisa sunna, inda aka sanar a loudspeaker akwai wani ɗaurin aure wanda shi za a fara gabatarwa kafin na Khadija. Take mai sanarwar ya faɗa wa jama'a, aka shiga gudanar da ɗaurin aure yadda musulunci ya tanada. Sai da aka ɗaura auren sannan mai martaba ya yi murmushi ya ce, "Alhamdulillah, amini na babba, na miƙa masa sadakin ɗiyata Fatima marainiyar Allah akan ₦500,000 wanda aka ɗaura da ɗana Kabiru. Shine auren da muka fara ɗaurawa, jama'a ku shaida hakan." Take mai shela ya shelanta wa jama'a an ɗaura auren Kabiru da Fatima Zara. Kallon kallo mutane ke yi, dama kenan mata biyu zai aura. Cikin mintuna 5 aka ƙara yin shela da an ɗaura auren Dija ma a karo na biyu da ɗan sarki Yarima Kabiru. Nan maroƙa da makiɗa suka fara kiɗa tamkar jira suke a hargitse. Galadima ya miƙe yana faɗin, "Ban yarda ba, ban kuma amince da wannan auren ba. Matuƙar Kabiru zai auri shegiya ba zai zauna da ɗiyata ba, dole ya sake ta." Nan jama'an wurin suka ɗaga idanu suna kallonsa. Sarki bai ce komai ba, sai gaisawa kawai da yake yi da jama'a, yana raba kyaututtuka ga waɗanda rabansu ya tsaga. Yarima kuwa daskarewa ya a zaune, duk jama'ar da ke miƙa masa hannu kasa ɗago hannunsa ya miƙa musu, yayin da waje ya kacame da hayaniyar Galadima da kuma tawagarsa kan cewar ba su amince da wannan cin zarafin ba. Cire malum malin ɗinsa Galadima ya yi cikin mutane ya fita, sai kumfar baki yake yi yana bala'i kan cewar an tozarta shi. Ban kaɗo labulen falo ya a fusace, "Ina Khadija take?" Da sauri dai jama'a ta ɗago fuskar ta a firgice jin yadda ake kiran sunanta. "Tashi mu je, sai dai ya zaɓa ko ke ko ita wallahi, ko ke ko ‘yar shegu, don ba zai yiwu da mutunci na da komai a wulaƙanta ni a tozarta ni cikin dubban jama'a ba, wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba, ba zan ɗauki wannan abu." Kallon mahaifinta take yi fuskar ta ɗauke da firgici, cikin rashin fahimta bakinta yana rawa da ƙyar ta lalubo kalmomin da ta haɗa su suka yi mata saura a saman harshenta ta ce, "Abba, me ya faru?" "Au, ba kuma san me yake faruwa ba kenan, kuna cikin gida a zaune ko?" Hajiya Rahina wadda ta fito daga ɗaki ta karɓe zancen da, "Wai me yake faruwa ne na ganka duk a burgice haka?" Ya buɗe baki zai yi magana, Yarima ya sallama a falon, take jakadiya ta rangaɗa guda. "Ga munafikin nan ya shigo, wato duk ƙananan maganganun da ake yi da duk wata gutsuru-tsoma na maganar aurenka da 'yar gidan marayu ashe da gaske ne. Tun da yau ta tabbata cewa kai ɗin ɗan halas ne, tun da ka haɗa baki da mai martaba an ɗaura aurenka da mata biyu, to wallahi sai ka saka min 'yata." Dafa ƙirji Hajiya Babba ta yi, "Mata biyu?" "Ƙwarai da gaske. Mata biyu ya aura, sannan wani wulakancin ma sai da aka fara ɗaura aurensa da waccan ɗin sannan aka ɗaura da ‘yata saboda tsabar cin fuska da cin mutunci. Ban taɓa tunanin mai martaba zai mun haka ba wallahi." Galadima ya faɗi hakan cikin tsananin ɓacin rai da ta kai shi. To fa, masu sauraro, bar mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba.
Kamin nan nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade